Malam Jamilu, a matsayinka na manomi da kake noma a cikin lambu, za ka iya fasalta noman tudu da kuma noman kwari da ake cewa, wanne ne ya fi sauƙi kuma wanne ne ya fi wahala kuma wanne ne ya fi riba?
Gaskiya noman rafi ya fi riba. Duba da yanayin ko guri ne aka ce na rafi ne, shi noman rani za ka yi da rani, za ka yi da damuna. Maimakon a ce na damuna, ka ga in damuna ta gama ka gama, ba za ka kuma ba. Shi ko wannan za ka yi albasa ko ka yi tattasai ko ka yi tumatir, kuma za ka sa rake, za ka zo kuma ka ga ka ci da rani, ka ci da damuna kenan.
Haka.
Eh.
Za a iya cewa kenan noman kwari ya fi na tudu riba.
Ya fi shi riba, shi ya sa ma ko da game da karɓar hayar gurin, na gurin kwari ya fi na tudu tsada.
To yanzu ga shi mun zo kamar nan fadama ce gun da kake aikin lambunka, kuma ga rake ta zama rake.
Ƙwarai.
To ita rake nomanta kamar noman dawa ne ake yin sa cikin ‘yan watanni ko takan daɗe kafin lokacin?
A'a, Ita rake tana iya samun wata 10 zuwa 11, wata ma ta kai shekara. Duba da yanayin sanda kake son amfani a gurinka. Wani yanzu ya sare ta, ga shi gurin za ka ga an sassare ta. Ka ga sai nan da wata ɗaya ma gun ya sha iska wani zai dasa. Wasu kuma ga shi yanzu kamar nan gurin, nan zai iya kaiwa nan da wata ɗaya kan a dasa, domin sai an sare an gyara gurin a kuma sare raken. Ita raken za a kuma kwankwatsawa a dasa.
Ita raken kanta?
Eh, ita kanta wannan raken ta sassara gaɓa biyu biyu biyu.
Wato kamar yadda na ga wannan kenan yanzu a sare a ƙasa.
Yawwa, kamar yanzu wannan za mu iya ɗaukan nan da nan da wannan tsiron in aka sare iya nan. To zai amfani da tsiro biyu a ƙasa za mu binne kenan.
Haka ne.
Kamar wannan ka ga za a iya amfani da nan tsiron da wannan tsiron. Wata ma a sa ɗaya, duk dai yanayin tsiron, lafiyar tsiron shine amfani. Duk dai ana son duk tsiro biyu ya zamana duk saran a sare kaman gaɓa biyu. Tsiro biyu kenan, duk gaɓa biyu tsiro biyu ne zai fita.
Zai fita a jiki.
A jiki kenan.
To za a samu kamar tushen rake guda ɗaya kenan ko biyu?
Eh, za a sami, zai fito kaman in aka samu gaɓa biyu sai a haɗa biyu a gwama, duba da yanayin ko ƙamfa ko wani abun zai iya cin ta To zai fito da kaman guda huɗu.
Za a samu, na'am. Za a samu tsiro huɗu.
Yawwa.
Yawwa.
Ko huɗu ko uku ko sama da haka ma, amma idan ya fito ana ba shi ruwa, ana ba shi ruwa, zai iya zama 10, zai zama 15, wata rana ma zai zama kusan 20 a gindi ɗaya.
A guri ɗaya.
Eh, zai haihu ne, haihuwa ne.
Ka ce A tushe ɗaya za a iya ɗaura dami guda ko biyu kenan ma.
Yanayin gyaran ka. Eh, Gaskiya a tushe ɗaya za a yi, a'a, tushe biyu haka za a iya ɗaura in dai ta yi.
Ta yi kyau.
Tunda ka ga ana samun kaman sanda 20 sama a dami guda.
Na'am.
To ka ga yanayi na gyara, yanayin gyaran ka dai gaskiya yanayin haihuwarta.
To amma Dami mai guda 20 ɗin amma a nan rafi kenan, amma in ka je birni kamar baya kaiwa haka.
Taki. Eh, gaskiya mu a nan ai kaman ka zo gurin mai gona kenan. Za a yi aikin ta.
Sai a ɗauri ba amaja.
Yawwa, za a yi ɗauri babu amaja. Kuma duk da haka ma ka ga ɗaurin mu na Kano bai kai na zage-zage da ake can na zage-zage.
Haka. To wannan da na ga ka sare a yanzu, yanzu za a fara dashe ne ko kuma a'a zuwa aka yi domin a ɗan samu ta sha domin a kai wa iyali?
Eh, wannan Wannan ai ta sha ce. Shi gurin wannan kawai sarowa aka yi za a sha.
To na ga nan gurin shinkafa aka saka kamar yadda kuke kallo. Ita wannan shinkafa na ga an yi kuma ga rake.
Nan gurin Shinkafa rake aka yi, to da yake yanayin na ruwa da yake zuwa na kogi yana tarar da gurin, in ruwa ya shigo a kogi yana tun gun raken ta faɗi ta lalace. To shine ruwa in damuna tayi nisa wajen watan Agusta sai a sare ta, ko kafin August ko cikin August sai a sare ta, sai a dasa shinkafa kawai. Sannan kana da shinkafar ka yafaffiya sai ka zo ka dasa, wani kuma ya bar gurinsa ya sha iska haka.
Ka ce dai gona a kwari kamar nage daɗi 10 ce kenan.
A gaskiya.
Ga shi an yi noman rani, an yi rake, kuma an yi shinkafa.
Ƙwarai kuwa. Eh, nan yanzu ka ga da an yi albasa a gurin, an cire, an gyara raken ta yi, an siyas, an zo an yafa shinkafa an dasa.
Yanzu ka ga an juya ƙasa wajen sau huɗu ko sau uku.
Sau uku ba.
Kuma yanzu ana cirewa za a kuma saka wani tsiron.
Ana wannan shinkafa tana gama zuwa za a yanke ta a kauce gurin, a kuma maida tattasai ko albasa, sannan a sa rake a ciki.
To yanzu a matsayinka na mai noman rafi, wane ƙalubale kuka fi fuskanta dangane da harkokin noma a nan garin Maraya da ke ƙaramar hukumar Madobi?
Na'am. Gaskiya ƙalubalen noma mu ba za mu iya cewa komai ba, duba da yanayi na tsadan mai ma da muka fuskanta. Kawai shine yafi damun mu na ban ruwa. Yanzu kamar nan da in za ka yi ban ruwa lita ɗaya ma sai ka ɗaya yawa a nan wurin misali da yake nan gurin. Rabin lita, to amma da ka ga ba shi da tsada, yanzu kuma ya zo yana da tsada za ka yi. Kawai sai dai yanayin weather ta gari da ya juya, shi kansa amfanin tsadar taki ta sa ba a iya ba shi taki kamar da. Yanzu da a nan gun za a yi albasa da za ta baka mamaki. Yanzu nan gun iya shinkafa nan yanzu da sai a yi albasa sama da buhu 15 ko 20, amma yanzu in ka sake ta ba ta wuce 10 ko 7 ko 8 ba.
A nan gurin.
Eh, amma da da ne sai a sama wajen 20 za ka ga
To me ya kawo wannan ragi, rashin gyara ko me?
Rashin gyara taki da i tsada, inda ake siyan taki a zuba yanzu taki ba zai siyu yanzu a zuba shi haka. Gaskiya ba zai siyu ba.
Na'am, to meye kiranka ga su mahukunta, musamman masu kula da harkar noma a Najeriya da kuma jihar Kano, don kawo muku tallafi?
Gaskiya ne, mu yanzu tallafin mu a ce taki ya sauko, mai ya sauko, mu shikenan. Za mu yi noman mu cikin salin alin.
Wato in dai aka samu sauƙin mai na ban ruwa da kuma taki da za a zuba wa amfanin gona.
To shikenan gaskiya.
Na'am. To yanzu misali idan aka ce da kai shawara ga waɗanda ba sa yin noma a kwari, sun fi noman tudu, wace shawara za ka ba su gurin rungumar noman kwari?
Eh, gaskiya in dai suka zo suna yin noman kwari, za su ga noman tudu kamar kusan wahala ne mu a yanzu a nan. Saboda gun da zaka amfanin da zaka yi a gonar tudu, a gonar kwari yanzu ka sa a kuɗin da zaka samu a cikinsa, a tudu sai ka ninka kuɗinta ukunta ko huɗunta ma baka sami wannan abun ba. Sannan kuma in da damuna ta dawo zaka wani zai masa gun da ba zai rake ba, masara za ka kuma yi gurin. Kaga ka kuma ci, kaga ka kuma ci kenan.
Ana ganin cewar kamar akwai haɗarurruka a noman kwari, musamman yadda ruwa ke kawowa yake shanye rake idan damuna ta kai ta kawo.
Ai mu duk inda ruwa yake cin rake ka san iya gurin, kuma ka san gyaran da zaka yi mata da rani kan damuna ta faɗi. Ka ga mata duk tsayin da za ta gama gyaran da zaka yi mata zaka yi mata. Damuna tana faɗuwa dama wata 2, 3 a cikin damuna tsayin ta ya kai inda ake da buƙata, shine ake sharɓe, ake ce mata sharɓe kenan. Ita ce ake sare ta da wuri. Dama lokaci za duk wani mai rake a kwari zaka ji an ce lokacin sare ta yayi. Saboda ruwa da mu dai mun san dai watan irin taran nan ya zo, to lokacin ambaliyar ruwa ya zo. To kafin wani lokacin zaka ji duk yawanci duk inda take ruwa zai ta'adi an sassare raken gurin. Kamar irin nan gurin da kake gani duk an sassare ga na ma manta da sassare a gurin. To shine gaskiya. Sai dai saɓani na wasu suna tunani irin shan nan, tunanin ko damuna ba za ta yi ruwa sosai ba, ba zan sare ba, in ta tsallake zan samu kuɗi, domin in ta tsallake ɗin an ɗan fi samu. Wani sai ya shahada ya bar ta a gurin.
Na'am.
A kwaranyar ba sai ya sare ba.
To yanzu wannan gun nake gani daga nan an sassare raken kenan, wato za a iya cewa damunar ta zo, ruwa ya zo, shine aka yi sara da wuri.
Kafin ruwan ya shigo aka yi maza aka sare.
Eh. Wato sai don kada a yi asara sai a sare ta.
Sai a sare.
Yanzu nan gun na ga ana gyare-gyare kenan, za a sa kuma tsiro na rani kenan.
Yawwa, yanzu kawai za a yi gun sha iska a zo a kauce shi. Saboda yanzu ma ana tunanin kada ko a kauce ko ruwan bai gama wucewa ba zai iya dawowa, tunda damuna ba ruwan bai ɗauke ba, kada sai ka kauce kuma ruwa ya shigo kogi. Sai ya zo ya kuma mamaye ka yi asarar aikin Yawwa, to shine yanzu ake ɗan zama ruwan ya ɗan sha iska, ana tunanin ruwan ya ɗan ja.
Eh. Ya kuma mamaye gurin a dawo baya kenan.
Kaman kan tunanin ruwa ba zai shigo ba, kawai sai yanzu ya kama aiki a dasa tattasai.
Na'am.
Tunda yanzu an yayyafa irin tattasai masu tattasai.
Yanzu misali a nan garin Maraya a ƙiyasi ana iya kamar noma na kwari na kamar nawa, misali in za a ce za a ƙiyasta?
Kamar na
Eh, kamar a ce ana iya yin ton kamar nawa na tattasai ko tumatur ko albasa, ko mota kamar nawa za a iya yi, kuma sannan kana ganin za a iya samun kamar kuɗi zai kai biliyan kaza ko miliyan 100 kaza a shekara?
Gaskiya wannan
Sai an yi ƙididdiga kenan.
Sai an yi abin nan, amma dai yanzu mun tattasai izo nan kusan duk ranar ana fashi, duk ranar kasuwa ake ɗiba, duk kasuwa za ka iya ɗiba a nan.
Eh.
Gaskiya za a tashi in mota duk girman za a iya tashin tirela kusan duk ɗiba duk.
Duk ɗiba za a samu kamar tirela ta tattasai daga nan garin Maraya.
Eh, Eh, haka idan albasa ce kusan kullum in ta zo, kullum in ta zo za a iya tashin tirela nan garin, kullum ne.
Eh. Ka ce idan kana wannan yanki ba kai ba rashin abin sawa a aljihu, sai dai idan mutum rago ne.
Gaskiya sai dai Yawwa, sai dai mutum rago ne ko zuciyarsa matacciya ce, ba zai iya ba.
To muna godiya, Malam Jamilu.
Gaskiya idan ba zai iya ba.
Eh, mun gode sosai.
Madalla.
Mu dai bana, magana na gaskiya, aiki na rani mun shiga cikin wani fargaba.
Saboda mene ne?
Fargabas abubuwa da aka samu wannan canjin yanayi.
Eh.
Na aikin ma zai yiwu ne kuma ba zai yiwu ba.
To me ake tunanin zai hana yiwuwar aiki, tun da gashi an yi na damuna kuma na ranin ma gashi ana sarar rake?
Yawwa, tunanin da muke yi, yanzu misali yanzu ga kayan mu
Eh. Eh, da aka cire kenan.
Da aka sayar, yanzu an sayar rabin
Eh.
kuɗin abin da ake sayarwa bara.
Na'am.
Kuma abubuwan da za mu siya mu yi wannan aiki da shi, shi kuma kullum kusan ƙaruwa yake.
To me kenan?
Kamar ɓangaren mai zuwa taki.
Eh.
Kaga shi ne ai na manomi ko?
Haka ne.
To zuwa masu aiki.
To yanzu ku meye kiran ku ga mahukunta kenan, Malam Musa?
Mu dai a gaskiya muna neman taimako na cewar in Allah ya kawo mana taimakon, a samu wani canji na wanda mu ma za mu samu sauƙi a wajen ɓangaren gwamnati, na wanda zai zama za ta zama manoma sun samu wani tallafi na karyewar sauƙin mai zuwa taki.
Na'am. To ba ka ganin cewar wannan yanayin daman sai a hankali, tunda a baya an samu tsadar, yanzu kuma amfanin ya fara karyewa, aka bi a hankali takin da man za su karyo?
To ai mu abin da muke auna, mu mun sayar da namu arhas.
Eh.
Ko Kuma yanzu da mu inda muka siya arha, mu ma za mu siya arha, ai ba wani damuwa. Yanzu ba da ya zama mun siyar da farahi mai kyau. Ai kaga duk abin da za mu ba mu duba kawai, tunda mun san mun sai da kaya da daraja.
Haka ne. To yanzu gashi duk muna wannan faɗin gonar, gashi an sare rake, abin da aka samu bai isa a kuma gyara gurin a kuma samu wani abin da za a je ba.
Magana gaskiya wani ba zai gyara ba. A yanzu halin da aka shigo na yanzu, wani abin da aka samu a gurin to ba zai gyara gurin ba. Ka sai Eh, ka sai ka ba ma'aikata, ka sai taki, ga zuwa sayan mai na yau da kullum.
Saboda karyewar amfani.
Kuma in ka ɗauko amfanin gona tudu, waken suya ko shinkafa, sai ka kai kasuwa ba mai so.
To wannan ke nuna cewar an fara samun farfaɗowar al'amura a Najeriya kenan, musamman da baya ake kukan da yunwa da rashin kayayyaki. Amma ku ɓangaren manoma kenan kamar tawaya ce kenan a gurin ku.
Mu gaskiya ɓangaren manoma muna ganin cewar ko da za mu samu warware fato, gaskiya a yanzu dai mun shiga. Muna hangar kuntata a yanzu.
Yanzu dai ta fara juya muku kenan.
Eh, mu gani muke abu ya canja mana gaskiya.
Eh, yayin talakawa suke fara murna, ko kuma manoma kuna ganin kamar an fara samun juyin juya hali.
Yawa, eh.
A shekarun bayan ɗan shana, yanzu kuma ana ganin
ɗan shana mun sai tsada. Kuma mun sai da tsada. Kaga ba kaga an tafa daidai.
Kaga abu ya an samu daidaito kenan.
To amma yanzu idan ni a yawa Kamar yadda muka siya arhan nan, a ce mu arha za mu siya. Ai alhamdulillah.
To me kiran ka ga kowa da kowa gurin haɗa hannu da ƙarfe guri ɗaya da mahukunta da al'ummar gari, kowa ya taimaka don cigaban noma a Najeriya?
Mu yanzu ka gane abin da muke fatan Allah ya taimaka mana ya zama a ce waɗannan kayayyaki sun ɗan sako muwa. Inda muka sai da namu arhan nan, mu ma mu sai wancan da sauƙi.